Kai, duniyan nan sai a hankali. Ikon Allah, ku duba wa'annan mugayen mutanen. Bari dai ku ji da bakin ku abin da suke yi. Wannan wani irin muganci ne da zalunci.
DSP Mansur Hassan, Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Dubunsu dai ta cika.
A kamar da kuke gani, wannan wani syndicate ne na 'yan fashi da makami wanda suka addabi yankin Zaria da kuma yanki-yankin na abin da ya danganci Giwa, ya danganci zo har nan cikin garin Kaduna, ya gangara zuwa Abuja. Wayannan bayan Allah da kuke gani, muna da tarihin su, mun daɗe muna neman su, mun shiga mun fita don mu tabbatar da cewa mun kama su. Sai yanzu Allah ya ba mu nasara, wanda muka kama kusan group ɗin, wanda ba mu kama bai wuce mutum ɗaya ba. Wanda shi ma a yanzu haka ina tabbatar muku nan da kwana 2 zan kira ku domin ku tabbatar da irin kama shi da nasarar kama shi da muka yi. A kamar da kuke gani, shi wannan, me sunanka?
Abubakar.
Abubakar, kusan duk ƙwayar da take yako a wannan yanki shi yake supplying nata. Baya ga nan, yana cikin wannan group da suke wannan fashi da makami wanda sun daɗe suna yi, kuma har Allah ya ba mu nasara muka kama su. Wannan shi ma ba karo na farko ba kenan da muka taɓa kama shi, wanda muka gurfanar da shi a gaban kuliya, kuma da ya fito mamadin ya bari sai ya ci gaba. Daga kanka. Bayan nan ya shahara wajen fashi da makami, a anshi kayan mutum, a caka mai wuƙa ko a yanka shi ko a yi wani abin ga a ɗauki mota. Motocin da suka kwata daga Abuja da nan cikin gari, su kai su zuwa Sokoto, su kai su zuwa ina ne, wanda a yanzu haka jami'anmu na 'yan sanda suna can sun bazama a cikin wannan garuruwa da duk muka tuttura domin mu tabbatar da cewa mun kwato wa'annan motoci. Haka zalika wannan da kuke gani, Hassan. Hassan su biyu ne. Usainin shi, kai ne Hassan ko shi ne wancan? Usainin shi cikin wani lokaci da suka je suna fashi da makami suka samu arangama da jami'anmu. Allah ya ba jami'anmu nasara a wannan cikin rugumtsuru, ana harbe-harbe, ana tashe-tashe, a harsashi ya samu yayan nashi, wanda a ƙarshe wannan sanadiyar shine sanadiyar mutuwar shi cikin lokacin da ake wannan fashin. Shi kuma ya gudu, wanda mun daɗe muna neman shi, kuma Allah ya ba mu nasara. Haka zalika wannan a cikin clique ɗinsu yake, wanda kusan shi mun samu sharbebiyar wuƙa ma a tattare da shi, wanda kusan da duk wannan abubuwan suke aiki. A ba za mu ɓata lokaci a kansu ba sosai, domin syndicate ne. Za mu, menene sunanka?
Abubakar.
Kana cikin wannan group ɗin na 'yan fashi da makami da muka kama da wannan?
Eh, ina ciki.
To gashi da ƙwaya da wane ne da sauransa fa, a banda ma wancan ɓangare, tunda mun daɗe muna neman ka. Amma gashi sai yanzu Allah ya ba mu nasara.
Okay, sir.
Ya kake ji?
Eh to, na farko dai muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
A'a, ba wa'azi za ka yi ba da Allah. Ka yi mana bayanin yadda ka yi.
To, ni dai wannan shine zuwa na na biyu a Zaria.
Na farko me ka je ka kai?
Eh, idan na saye ta daga Abuja, sai in taho da ita Zaria.
Mota nawa kake siye?
Ina sayan kaman ta 60,000, 70 haka, sai in taho da ita Zaria.
Mecece kake siye?
Ice ce.
Ice, ƙwaya ice. In ka zo da ita kakan saida ta nawa?
In na zo da ita sai in kukkulla ta.
Ka sassaida ga mutanen Zaria.
Eh,
Domin kai mutum ainihin ka ɗan Zaria ne?
A, ni ɗan Katsina State ne.
To kuma shine sai ka zo Zaria ka lalata su? Me sunanka?
Sunana Umar Abubakar, sir.
Umar Abubakar, gashi kai an kamo ka, kai ma kusan kai ne ma leader, second in command, tun da shi wancan second ɗin duk da kuna ta dragging kai da Hassan, wannan ya ce wannan shine oga, wannan ya ce shine oga. Me za ka ce gashi yau ga ka ga hannunmu?
Gaskiya sir, mun yi kuskure. Ni role ɗin da nake playing a wannan shine in an san shiga an sa an na biyu kenan da aka je da ni.
In an shiga me? Ka ɗan faɗi.
An shiga An ɗauki kayan mutane.
Eh, kamar me?
Kamar laptop da waya.
Eh.
To mota ne ni aka bani, amma ni ba da
Sauran kayan irin su laptop da waya kai ba kai ka fi ƙwarewa wajen harkar tuƙi domin ka tabbatar da cewa ka kau da motar daga inda take.
Ni tuƙi ne. Eh, in kai
Eh?
Yes, sir.
To da ina da ina ka kai motocin?
Ya motar da na ɗauka, aka ɗauka aka bani, na kai ta Sokoto.
Ta biyu fa?
Sokoto, sir.
Duk Sokoto kake kaiwa?
Yes, sir.
Kamar yadda muke faɗi daga baya kenan.
Yes, sir.
To kai da Hassan wane ne babba?
Ni yaro ne a gare shi saboda ni ban shiga cikin gida kuma ni direba ne.
To bindiga fa, bindigunku nawa?
Sir, ban taɓa aiki da bindiga
Eh to kamar ai ko ba kai ba, ku bindigunku nawa?
Ban taɓa ganin su da bindiga ba, sai dai wuƙa, sir.
Sai dai wuƙa da wannan. Ok, to babu komai. Hassan, ga ka a wurinmu bayan wancan karan mun neme ka, mun neme ka, bayan mun taɓa kama ka.
A Zariyan. Mun taɓa kama ka a Abuja. Gashi yau kuma Allah ya bamu nasara mun kama ka. Ka taɓa zuwa gidan yari?
Eh, ranka ya daɗe.
Ka je to gidan yarin da ka je bai sa ka tuba ba?
Ranka ya daɗe.
Akwai
So ɗaya ne na taɓa zuwa gidan yari.
Wajen me? Wajen fashi da makami a kashe shi? Kai wannan abin bai sanya ka ga cewa ya kamata ka tuba ba?
Ya kamata ya tuba.
To da aka kashe yayanka, kai ma lokacin ai ka tafi da harbi, ina bindigun da aka yi harbi da ku?
Na ranka ya daɗe, ban taɓa aiki da bindiga ba.
To su ina bindigoginsu da suke harbi da su?
Shi ma bai da bindiga sa.
Su ai yan uwan shi ne na wancan clique ɗin ke da bindiga kenan?
Eh, ranka ya daɗe, ni ban taɓa yin ma aiki da wasu clique ba in ba tare da shi ba. Amma shi ma wancan wanda suke tare da su ba su da bindiga.
Misali in bai baka ba, tunda bamu taɓa ganin inda aka ciro wuƙa sharɓeɓiya aka kawo mutum za a sare shi ya ƙi badawa kuma aka bar shi ya tafi ba. Duk tafiyar da ake yi sai an yanka shi ake yi wannan. To babu komai dai. Su wa'innan kamar yadda kuke gani, kun san duk inda aka ce akwai ɓarawo to akwai mai siye. Wannan shi ya shahara wajen siyayya kayan wa'innan yara wanda in suka je suka yi fashi da makami suka sato suka kawo mishi zai siya. Kaɗan daga ciki, musamman ma wanda muke bincike a kai, shine wanda aka ba shi laptop. Ko da yake, me sana'a ka?
Ina sai da waya.
Kana sai da waya a ina?
Nan cikin kasuwa.
Wace kasuwai?
Nan na Kaduna.
A kasuwa da yawa a Kaduna.
Nan Baka Plaza.
Baka Plaza. Ka sayi waya. Kana sayayya a hannunsu?
Gaskiya bana sayayya a hannunsu.
To me ne ka siya yanzu aka kawo ka?
Na sayi waya ne da laptop a hannun Abubakar.
Waya guda nawa?
Waya guda uku, tab ƙwara ɗaya.
Da wace da wace?
Da kwai iPhone 12.
iPhone 12 ɗaya. Da wace?
Da kwai 11.
iPhone 11.
Sai tab ƙwara ɗaya.
Sai tab ƙwara ɗaya. Akwai iPhone 12 Pro.
Eh.
Ko ka manta ne? Akwai iPhone 12 Pro yau, sai laptop ƙwara shidda.
Eh.
A jimilla nawa ka siye su gaba ɗaya?
560,000.
560,000. Wayannan ku duba, akwai iPhone 12 Pro, akwai iPhone 12 normal, akwai iPhone 11, sannan akwai tab, sannan akwai laptop guda shidda. Wannan ya haɗa ya musu jimillar kuɗi, ya siye su a matsayin naira 550,000 da 60. Nawa ake sai da iPhone 12 Pro?
iPhone 12 Pro ana saida ta 650.
650. iPhone 12 Pro. iPhone 12 fa?
550.
550. iPhone 11 fa?
330.
330. Tab ɗin fa?
Naira 60,000.
60,000. Sai laptop guda shida wanda in kai jimillar su kayan miliyoyi ne. Ya siye su a 560 ko? Bayan ya siye su, sai shi ma wannan ya zo ya siya. Ɗan matsa haka. Me sunanka?
Sunana Suleiman Abdullahi, sir.
Yawa, nawa ka sayi me ka siya a hannun wannan?
Na siya laptop ne guda shida, sir.
Guda shidda.
Yes, sir.
Nawa ka sayi laptop ɗin?
Da 550,000.
Ku duba ku gani. A cikin laptop ɗin da aka siya aka ɗauka, laptop guda shidda, akwai iPhone guda uku. Shi wannan iPhone ɗin nan guda uku da tab, iPhone ɗin nan guda uku da tab ƙwara ɗaya ta kama mishi a matsayin 10,000. Ya saida mishi a 550,000. Dama yana saida maka laptop ne?
A'a, baya sayar.
Ya kawo maka rasidi?
Bai kawo min ba, sir.
Ya kawo maka mai sayen wanda ke da laptop ɗin ya ce maka gashi?
Bai kawo min ba, sir.
Kuma ya kawo maka jimillar laptop guda shidda domin ka siya, kuma ka siya?
Yes, sir.
To babu komai, insha Allah. To bayan kammala bincike game da kuke gani, insha Allah za mu gurfanar da su a gaban kuliya. Wannan duk wannan nasarori da kuke gani mun samu, mun same shi ne a sakamakon haɗin kai da kuma gudunmuwa da ake bamu. A kowane lokaci mukan ce dama in ka ji wani abu ka ce wani abu, in ka ga wani abu ka ce wani abu.